Can inda yake cewa yake da jirgin nan da kumfar kogi ta zo za ta haɗiye mutane, ya ce ga ɗana nan ya Ubangiji. Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih. Har zuwa ƙarshe inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mai yaya za a yi kai tambayar abinda baka da ilimi a kansa. To wannan tambayar da yi a cikin rashin sani, to Allah ya kama shi da ita. To daga nan wa fi riwayat Abi Hurairah, a cikin riwayar Abu Hurairah, wa qad kanat li da'watun, haƙiƙa na kasance ina da wata addu'a da autuha ala qaumi, da na yi ta a bisa al'ummata, rabbi la tazar al ardi min al kafirin dayyara. Eh, to wannan addu'a da na yi ita ma ina tsoron na fuskanci Allah da ita, domin na sa an halakar da bayansa. Sai ya ce musu izhabu ila gairi, izhabu ila Ibrahima, ku tafi zuwa wani na wani ba ni ba, amma wanda zan muku wasiya shine ku tafi zuwa wajen Annabi Ibrahim, fa innahu Khalilullah, domin shi Annabi Ibrahim shi ba daɗi ne na Allah. Fa ya tuna Ibrahima, za su zo wajen Annabi Ibrahim, fa yaquluna, za su ce anta nabiyullah, kai haƙiƙa annabin Allah ne, wa khaliluhu, kuma kai badaɗin Allah ne, min ahlil ardi, a bisa dukkanin ƙasa baki ɗaya, ma'abuta ƙasa. Ishfa lana ila rabbika, muna roƙonka neman mana ceto a wajen Ubangijinka. Ala tara ma nahnu fihi, shin ya Annabi Ibrahim ba ga halin da muke ciki bane? Fa yaqulu, sai ya ce inna rabbi qad gadiba al-yawma gadban fa dhakara mislahu. Hakika Ubangiji yau ba a iya fuskantarsa, yau ya yi fushi, yau ya juyar da kai gaban halitta. Eh, ƙwarai. Sai aka ambata sauran abin da aka ambata. Waya zukuru salasa kalimati, ya ambaci wasu kalmomi guda uku, kazaba wunna, da ya faɗe su, da ya faɗe su, da ya faɗe su. To shi da wannan kalmomin Annabi Ibrahim yake ganin shi ba zai iya fuskanta Allah ba. Wane kalmomi ne? An zo fita bauta, Annabi Ibrahim a cikin suratul Safat yake cewa inni saqimun, ta farko kenan, kuma lafiyarsa kalau, ya ce ba shi da lafiya. Sannan a cikin suratul Anbiya'i